Suratul Anfal sura ta 8 za mu tashi akan aya ta 67. Wanda zai karanta mana ayan Qur'ani shine Sayyidi Hashimi dan Maulan mu Sheikh Usman Bauchi, wanda zai fasara a Sayyidi Bashiru dan Maulan mu Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لنبي أن يكون له أسري حتى يسكن في الأرض. تريدون أرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. ما كان لنبي أن يكون له أسري. Bayan an gama shawara kan yadda za a yi da asra Badrin, shawara ya rabu tsakanin Abubakar da Umaru. Abubakar ya ba da shawara a karɓi fansa a sallame su, watakila Allah zai shirya da su su musulunta. Umaru ya ba da shawara a kashe su saboda kafirai ne, kuma a shayar da ƙasa jininsu hatta yuskina firar. To manzara sallallahu alaihi sai ya ɗauki shawarar Abubakar bayan kirarin da yawa kowanne a cikinsu: inna lillahi ibadan qulubuhum alyan min al-laban wa inna lillahi ibadan qulubuhum ashaddu min al-hajar wa innama masaluka ya Aba Bakr kamathali Ibrahim iz yaqul faman tabi'ani fa inna minni wa man asani fa inna ghafurur rahim, aw kamathali Isa iz yaqul ittasibu fa inna ibadi wa takullu fa innaka antal azizul hakim, wa innama masaluka ya Umar kamathali Musa iz yaqul rabbana ighfir ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim, aw kamathali Nuh iz yaqul rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. To bayan wannan kirari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su da annabawa guda, kowanne annabawa biyu cikin ulul azmi min ar-rusuli, cewa Annabi Abubakar ya yi kama da Annabi Ibrahim da Annabi Isa, Umar ya yi kama da Annabi Musa da Annabi Nuhu. Kaga dai kowanne ya kirari. To sai ya ɗauki ra'ayin Abubakar, aka karɓi fansa, amma a ciki akwai kafirai kamar guda biyu waɗanda ya zama dole sai an kashe su, su ba a ba su zaɓin fansa ba. Su ne akwai Uqbatu ibn Mu'aytin, saboda ya yi babban laifi tun a Makka dama, cikin makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam da kiyayya da yana Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi da na An-Nadr ibn al-Harith. Shi kuma Nadr ibn al-Harith Qur'ani yake wa izgilanci. Duk inda ka karanta Al-Qur'ani an ce wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi, a ko ina Al-Qur'ani to mutum ɗaya ne, shine Nadr ibn al-Haris ne a kowace sura ne. Li dilla an sabilillah bi ghairi ilmin wa yattakizuha huzwa. In ka ji da an ce lahwal hadisi to shine. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke biya Alqur'ani a Makka, shi kuma sai ya tafi can ƙasar Farisa ya siyo littattafan tatsuniyoyinsu na sarakunansu na da, littafin Kalila wa Dimna, Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama biyan Qur'ani a wajen Ka'aba ya tashi, sai zo ya zauna a inda Annabi ya tashi. Bara in biya muku irin abin da Muhammadu yake biya muku. Sai buɗe littattafansa yana biya wannan labarai na tatsuniyoyi da ya je rubuto, ya wanda ya siyo su a can ƙasan Farisa, na tarihin Kalila wa Dimna. To shine lawal hadisi din. Hatta karatun baciya kasamina launa sha'u la qulna misla haza in haza illa asatirul awwalin, shi ya faɗi wannan magana. In mun so mu sai mu karanta irin wannan kowa ya ji. Shine wannan tatsuniyoyin da yake biya. To shi ma kashe shi akai. Ragowar kuma a karɓi fansa. Manzala sallallahu alaihi wasallam cewa Abbas ibn Abdul Muttalib, kai zan karɓi fansa wurin ka fiye da na kowa. Za ka biya fansan kanka, sannan za ka biya na 'ya'yan ɗan uwanka guda biyu. Shine akwai Naufal ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib. Haris shine babban ɗan Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ko shine baban mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Haris shine babba. To in ba ku manta ba, da za a fara Badar akwai Ubaida ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib cikin guda uku da Annabi ya kira, da Hamza da Ubaida da Ali ibn Abi Talib. Shi Ubaida ɗin ɗan uwan Naufal ne. Naufal ɗin kafiri ne, Ubaida musulmi, amma ubansu ɗaya. To shi Naufal ɗin an kamo shi a fursunonin yaƙi. Shi kuma Ubaida ya yi shahada tun farkon yaƙin Badar. Shi ne wanda Shaibatun da Rabi'a ya kashe shi, suka yi kisan kasko, suka kashe juna. Shi ya yi shahada, wancan kuma ya mutu kafiri. To Naufal ɗin yana cikin fursunonin yaƙi kafirai. Aqilu ɗan Abi Talibin wan Sayyidina Ali, shi ma na cikin fursunoni. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abbas, zan caje ka ka biya na ka ka biya na ƴaƴan ƴan uwanka guda biyu, kuma zan caje ka kuɗi mai yawa. Da aka yanka masa abin da zai biya, sai ya ce, haba Muhammadu, yanzu idan na biya wannan kuɗi, ai ko na iya biyan su ma na talauce, sai dai in koma Maka, in koma bara, a riƙa zagin ka a ce ga babban ka yana yawo yana bara. Sai Annabi ya murmushi sallallahu alaihi wasallam ya ce, haba baba, haba babbana, ina kuɗin da ka sa a tukunya da kai da matarka Ummul Fadli kuka tona rami kuka ɓoye, kace mata na tafi yaƙi, in ban dawo da rai ba wannan kuɗin naki ki da 'ya'yanki da Fadl da 'yan uwansa su Abdullahi da Kusam da sauransu. Idan kuma na dawo shikenan, wannan kuɗin don ka biya wannan me a ciki? A lokacin sai ɗaura hannu a kai ce, ashhadu annaka rasulullah, wallahi na yadda kai manzon Allah. Da na ga Ummul Fadli a nan, na san na barta a Makka, da sai ce ita ta gaya maka, domin daga ni sai ita sai Allah na ɓoye wannan kuɗi. Amma tun da ka sani ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasul anna Muhammadar rasulullah. To shine duk da haka dai sai da ya biya kuɗin fansa. Da ya biya, akwai kuma surukin manzon Allah sallallahu shine wato Abul As ibn Rabi'a al-Abshami, shi ma jika Abdushamsin ne, shi ke auren babban 'yar manzon Allah sallallahu Sayyida Zainabu bintu Rasulillah. Ita mijinta tun da ya aure ta bai musulunta ba, amma kuma lokacin da aka matsa wa surkunayen manzon Allah sallallahu su sakan masa 'ya'yansa, ai in ya ga zawarawan 'ya'ya sun cika mar gida zai daina dawo mutane da yawan karatun Qur'ani ne. Aka zuga 'ya'yan Abu Lahabin guda biyu, baban su ma dai Abu Lahabin ya ce lallai lallai in ba ku saki 'ya'yan Muhammadu ba, ra'asi ma ra'asai kuma haramu hatta tutallika bintai Muhammadi, ba ni ba ku ba kaina ba kawunan ku, matukan ba ku sakan mu Muhammadu 'ya'yansa ba. Da Utuba da Utaiba, Utuba ya saki Ruqayya, Utaiba ya saki Ummu Kulsum. Dama ba su tare ba, an daura aure ne. Usman ya aure Ruqayya, Ummu Kulsum kuma tana gida. To ita Zainab mijinta Abul As bai musulunta ba, amma an yi an yi sake ta, kafirai sun ba shi kuɗi da komai, ce wallahi ba zai saki matarsa ba. Duk yadda kake so a garin zamu aura maka. Yace ai na ga yayan naku wasu mun ba ne yasa ban nema ba, wacce ta mun ita na nema na aura, ban buƙata, matata nake so. Da aka yi mata riko mai kyau tare da bai musulunta ba.
A farkon lamari musulunci bai haramta aure tsakanin arne da musulma ba. Arne mai bauta wa gumaka da musulma a farkon musulunci ba haramta ba. Don wannan 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mijinta ko lokacin kafiri ne, amma baya zagin manzon Allah, baya zagin musulunci, bai komai. Lokacin fitowa yaƙin ma dole aka masa ya fito, an ce kowa dole ya fito, hatta musulman da suka rage a Makka sai da suka fito yaƙin Badar, hatta su. Har ayoyin cikin suratul Nisa'i na cewa innal ladina tawaffahum malaikatu zalimi anfusihim suna yi da waɗansu daga cikin waɗanda suka fito Badar, suna musulmi. Fi ma kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard. To shine sai aka ce kowa ya turo a fansar masa ɗan uwansa. Iyaya su turo a fansar musu iyayensu, mata su turo a fansar musu mazajensu. Ita sai da Zainab sai ta turo ita ma a fansar mata mijinta a wurin manzon Allah sallallahu alaihi. Ta turo kuɗi, ta kuma turo abin wuya wanda lokacin da za a mata, za a kai ta amarci, uwarta ta sa mata shi, na uwarta ce, uwarta cire ta sa mata shi ranar bikin aure aka kai ta gidan miji da shi. To ta haɗo har da wannan abun wuya da ta kawo, ta aka kawo aka ce gashi daga wajen yarsa Zainab sallallahu alaihi wasallama, tana neman fansar mijinta Abul As. Da ya ga abun wuyan nan sai ya tuna da marigayiya sai da Khadija radiyallahu anha sallallahu alaihi wasallam. Abin sai ya motsa shi matuƙa, saboda ya tuna da sai da Khadija da irin halacci da ta masa. Sai ce ayya, ita ma wannan abun wuyan ba nata ba ne, na mahaifiyarta ce. In kun ga za ku sauwaƙe mata, ku maida mata abun wuyanta, saboda na tarihi na mahaifiyarta ce, ku sakan mata mijinta. In kun ga za ku yi haka to. Ya musu ce ya Rasulullah, wallahi mun sallama, mun bata, mun maida mata, mun sakan mata shi. A lokacin duk duniya ba wani basarake ko na ko Kisra ko Kaisara na Rome ko sarkin Sin na China, ba basaraken daga yadda yake so wai sai ya ce wa mutane wai abokan, wai waɗanda sai karkashinsa, wai ya kuka gani, ba ya kuka gani, ba ya kuka gani. Kowane basarake shine maganarsa ta farko ta kuma ƙarshe. Da haka hatta wannan ruhin da ake takama da shi na dimokuraɗiyya yau, annabi ya fara kawo shi, cewa wai shugaba ya baje zance a faifai, a tattauna ta, a duba shawarar da za a ɗauka. Ba a taɓa sanin wannan kafin annabi Muhammadu ya zo ba, ba a sani. Shikenan sai alaihi salatu wassalam sai suka ce sun yadda. To kafin ya tafi sai annabi sallallahu alaihi ya kira shi, sai masa raɗa a kunne, ba ji me ya ce. Da ya tafi sai annabi sallallahu alaihi ya yabe shi ta kun ga wannan, wallahi ya mun alƙawari, ya cika mun alƙawari, ya riƙe mun ya tari ko mai kyau, ya yabe shi. To da ya isa Makka, matar shi tana murna ya dawo, sai ta ga baya farin ciki. Ya ina murna ka dawo? Ce ai na dawo, miji babanki ya ga musulunci ya raba auren mu, ya ce in shirya ki, Zaidu dan Harisa ta zai zo da shi da wani ɗan rakiya, in kai ki wuri kaza, za su zo su tare ki aure su tafi da ke Madina. Haka aka yi kuma ya shirya ta, ya kai ta. Zaidu ya zo da wanda aka aiko su tare, suka ɗaura ta a raƙumi suka tafi da ita har Makka, har Madina. Yana nan bai ƙara aure ba. Wata rana an je an tafi sariya wani yaƙi, sai aka fatattako su, sai rugo a guje ya shigo Madina. Bai ratse ko ina ba sai gidan manzon Allah. Yana zuwa ya kira sunan matarsa, da ta ji ya ce gani da an farfaro ne don Allah ki beli na. Shikenan ta buɗe masa ya shiga ya zauna. Ana sallan asubahi sai kawai annabi sallallahu alaihi wasallam sallame sallah, sai aka ji muryar Zainab tana cewa ayyuhan nasu inni qad ajartu Abal As. Ya ku musulmi, ya ku jama'a, ku sani na yi belin tsohon mijina Abul As. Sai annabi ya juya ya ce jama'a kun ji abin da na ji kuwa? Wai kar a ga abin kamar shi ɗaya ne kan a fito sallan asuba Aka shirya, aka ce to in aka sallame ki fito ki ce kaza, saboda masu raunin imani. Sai annabi sai shi bai san za a yi wannan ba, shi ma yadda kowa ya ji muryanta haka ya ce jama'a kun ji abin da na ji? Suka ce ya Rasulullahi mun ji. Ya ce wallahi ban san da haka ba. Suka ce subhanallah ya Rasulullahi, ai ka wuce nan, wallahi mu mun san baka san da haka ba. Kuma tunda ta yi belinsa ya belantu ba mai taɓa shi. Sai ya koma gida, still bai musulunta ba, ya tattara kuɗaɗensa, kayan kasuwanci za mu ya fito sham. Da ya koma Maka sai da ya mero kowa kayansa, jama'a kowa ga kayansa, kowa ya karɓi kayansa, eh kowa ba mai bi na bashi, to ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ya dawo Madina, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar masa da matansa Zainab. Dama suna da 'ya'ya guda biyu, akwai Aliyu, akwai Umamatu. Umamatu na ita ce sayyidina Abu Hurairah ke rawaito mana hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi yana ɗaukan ta'awiya yana sallah, in yayi sujjada ya sauke ta, in zai daga ya tana kan wuyansa. A babin liman na sallah yana ɗaukan jariri a wuya. To ita ce Umamatu, ita ce daga ba Sayyidina Ali, sai da Fatima ta yi wasiya in ta Sayyidina Ali a aure ta, kuma hakan aka yi, tace ita take so ta mai gurbin ta in ta rasu. Da Sayyidina Ali ya shahada kuma ta auri dan wannan Naufal ɗin nan na ɗazu, Naufal ɗan Haris ɗin nan bayan ya musulunta, shi ma ɗan babban ta akwai ɗansa Naufal ɗan Haris ɗan Abdul Muttalib. To a taƙaice da aka gama wannan fansa aka biya, waɗanda suka yi rubutu da karatu aka ce ba za a ba su fansa ba, aka ba su samarin musulmi su koya musu rubutu da karatu. Wannan ya shar'anta mana koyon ilimi wajen kafiri ko da arne, saboda ga arne kafiri abokin yaƙi, kamo shi ma aka ya zo da niyan kashe musulmi, amma an lura akwai wani ilimi zai amfani musulmi a tattare da shi. Sai aka ce ba za a ba shi ‘yanci ba, ba za ma ko ya biya fansa ba za a karɓa ba, sai dai ya koya ‘ya'yan musulmi rubutu da karatu. Kaga wannan wayayyen addini, addini mai wayewa ke. Ilimi ko wajen waye ko wajen abokin yaƙi ne koyan sa ake. Ta kumban ma ba su bushe daga jininsu ba, amma kaga ana koyan ilimi a wurinsu. To bayan an yi wannan sai an kammala, sai wannan ayar da aka biya sai ta sauka cewa ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim. Cewa a yadda aka saba ba a taba annabi a baya ba jihadinsa na farko ya kama fursunonin yaƙi, ba maganan fursuna sai ya sha yadda ƙasa jinin arna. Aya cikin suratu Muhammad tana cewa fa iza laqitumul ladzina kafaru fadarbar riqab hatta iza athkhantumuhum fashuddul wathaq fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta tada al harbu awzaraha hatta yuskina fil ard hatta iza askantumuhum fashuddul wathaq. To sai wannan ta faɗi cewa tunda ake annabi ba a taɓa ba shi dama ya kama fursunonin yaƙi ba wani annabi, shi sa ya zo da na kira ma kana ne nabiyyin, kowane annabi da ya zo a baya bai taɓa kama fursunonin yaƙi ba har sai ya shayar da ƙasa jinin arna. A cikin waɗanda suke goyon bayan a karɓi fansan nan akwai waɗanda suna son hakan saboda suna son abin duniya, turiduna aradar duniya wallahu yuridu al-akhirah, Allah kuma yana nufin ne lahira yake gane musu. Wala yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. A nan wurin malaman tafsiri suna cewa waɗanda ake cewa suna son duniya bai wuce inda surar ta fara ba, jayayya kan ganiman nan, yas'alunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul wattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Kaga sai da aka yi ta musu faɗa akan ganima sannan aka ba da amsa walamu anna maganin tubin shay fa anna lillahi khumsuhu. A cikin su akwai wanda ya kamo Uqbatu bi Mu'aydin, shi Miqdad kenan. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga hukuncin da aka yi masa kisa, sai ya ce ya Rasulullahi asiri asiri, ya Rasulullahi fursuna na ne, ni na kama shi. To da ire-iren waɗannan su aka tara aka ce turiduna aradad dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wannan ayat ta goyi bayan ra'ayinsa, yana ce wafaqtu rabbi fi thalathin, na yi muwafaqa da Ubangiji na a wurare guda uku. Na farko suratul Baqara, Mun je da manzo sallallahu alaihi wasallam mun yi umra, sai na ce afala nattakizu maqama abina Ibrahima musallan? Yace fa nazalat wattakizu min maqami Ibrahima musalla. Ba za mu riƙi inda babanmu Ibrahim ya tsaya maqamu Ibrahim yi nafila bayan tawafi ba. Sai Allah ya ce wattakizu, maza ku riƙi inda Ibrahim ya tsaya ku mai da wurin sallah. Yace na biyu asra badrin, Abubakar ya ba da shawara, ni ma na ba da shawara. Daga ba Qur'ani ya sako goyi bayan shawaran da na bayar, ya ce hatta yuskina fil ard, a shayar da ƙasa jinin su. Yace sannan lokacin ayatul hijab ni na gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ka bar gidanka a buɗe, matanka ka bari kowa ya dukulu alaihinnal barru wal fajir, mutumin kirki da mutumin banza duk sallama kawai ke gidanka ya shiga, ba sa hijabi ba. Annabi kuma ka'idansa duk yadda shawara ta yi kyau ba zai ɗauka ba, tun da ai Allah yana gani komin munin abu zai jira sai Allah ya magana. Nabiyyun bi ghairi wahyi la yatasarraf, safun anil jani wa qad yatawaqqaf. To sai ya zama bai ce komai ba. Umar ya ce da na ga bai ce komai bai hana ba. Wata rana Saudatu bintu Zam'a ta je da daddare kama ruwa, da yake lokacin ba a kama ruwa a gida sai cikin gonakin da ne ake zuwa da daddare. Tana dawowa, mace ce mai tsawo mai kiba, sai na ɗaga murya na ce kad arafnaki ya Sauda, Sauda mun gane ki. Ya ce na ɗaga murya ne don Allah ya ji ya saukar da ayoyi. Na san Allah zai kishin matan manzon sa, ina ce mun gane ki Sauda, to Allah zai saukar da ayoyi hijabi yanzu nan. Yace kuma da na faɗa sai Allah ya ji ya saukar da fa iza sa'altumuna mata'an fasaluna min wara'i hijab zalikum aqharu liqulubikum wa qulubihim wa ma kana lakum an tuzu rasulullah wala an tankihu azwajan ba'di abada. To sai ayatul hijabi ta sauka. To wurare da irin wannan umarna da wannan muwafaka din akwai ƙari ma waɗansu, kama asarar buyin ɗallaka kunna an yi badilau azwajan khairan min kunna. Bayan waɗannan guda uku kaga akwai wannan na cikin suratul tahrimi, ya gaya matan manzo Allah wallahi in ba ku daina bata masa rai ba Allah zai saka marku ya canja mar da matan da suka fi ku. Sai ga ayar ta sauka harfan bi harfin yadda ya faɗa. To yana da irin wannan radiyallahu anhu. Hatta yuskina fil ard turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim. Allah magwayi ne ko mai hikima.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akastum azabun azim. Da ayat ta sauka washe gari sai Umaru ya je gidan manzon Allah ya samu sallallahu alaihi wasallam da shi da Abubakar suna kuka. Yace ya Rasulullahi, me yasa ku kuka? Ku gaya mun nima in na ji kuka na yi, in ban ji ba in ƙaro kukan da bana ji ma. Fa in lam ajid buka'an atabaki atabaka, ko ban ji kukan ban kirkiro kuka ne da ku. Sai ya ce shawarar da ka bayar ne Allah ya ce wannan shawarar da ita aka ɗauka. Yanzu haka mutanen da suka goyi bayan ra'ayin da ba shawaranka ba, da azaba zai sauka kansu, kai kaɗai ne zaka kuɓuta ba don kiyayewan Allah ba. Laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akastum azabun azim. Nan kitabun min Allah sabaqa ya gabata a ilimin Allah a lawul mahfuz cewa babu annabin da zai ci ganima sai annabi Muhammadu. Shine kitabun min Allah sabaka, cewa Allah ya rubuta tun farko da man ganima ta haramta ma dukkan annabawa in banda shugaban halitta shi kadai, shi da sahabbansa. Yana ce cikin hadisin Jabir ibn Abdullahi al-Ansari radiyallahu ta'ala anhuma, wanda Bukhari da Muslim suka rawaita, yana cewa utitu khamsan lan yu'ta ahadun qabli min al-anbiya, nusibtu bir-ru'bi masirata shaharin. Sannan ya ce a waju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahuran wa uhillat liyal ghanaim wa lam tahilla li ahadin qabli. Sannan ya ce wa ju'ilat wa uditu shafa'a, Shine na huɗu. Na biyar ɗin, wa kana nabiyyu yub'asu fi qaumi wa ana qad bu'istu ila an-nasi kaffatan aw kama qala imma zamana. Yace an bani waɗansu martabobi guda biyar da ba taɓa ba wani annabi kafin ni ba. Na farko, Allah ya hore mun cewa duk inda na nufa da niyyar jihadi, tafiyan wata guda Allah zai sa tsoro a zukatan abokan gaba kafirai. Nusirtu bir rubi masirata shahri. Sannan na biyu, an mayar mun da dukkan ƙasa ta zama mun wurin taimama kuma ta zama mun masallaci. Sauran annaba zamanin da salloli ko na shekara suka kama ka sai ka dawo masallaci ka biya, ko na kwana nawa ne, in baka zo masallaci ba kai saka yi sallah ba. Sannan ba a ba su taimama ba, ni kuma an bani, an mai mun da ƙwallon duniya kamar ya zama dutsen taimama. Ju'ila liyal ardu kulluha masjidan wa tahuran, nan zan yi sallah kuma da ƙwallon duniya bai wuce a ce dutsen taimama na taimama da shi ba. To sai ya ce alaihi salatu wassalam, sai ya ce a bayan wannan guda biyu, na uku ya ce Allah ya halatta mini ganima, bai halatta wani kafin ni ba. Wani sauran annabawan sun tara ganimar su sai su tara a wuri guda, sai wuta ta zo daga sama sai ta cinye, shine Allah ya karɓa. Hatta ya ce na bi qurbanin takulu nar, wuta ta zo daga sama ta cinye. In wani ya yi gilli ya koya wani ko takalmi ko rawani ko mayafi ko tagiya ko hula ko wani abu, to wuta ba ta sauko ta ci ba. Sai annabi ya ce to jama'a kun ga wuta ba ta sauko ba, alaman wani ya koya wani abu, a yi sauri a fito da shi, in ba haka ba Allah ba zai karɓi ganimar ba. Alaman Allah ya karɓa shi ne wuta ta sauko daga sama ta ci. To wannan kenan. Na uku, a na huɗu shine ya ce alaihi salatu wassalam, an bani shafa'a, a shafa'atul kubra, wanda ba ba wani annabi bayan ni ba. Ba annabin da zai yi wa Allah magana filin kiyama kafin ni, ni ne zan fara masa magana sannan a samu ceto. Sallallahu alaihi wasallama cewa alam bishari sayyidi li ahmarin wa aswadi man haza sabqa sudadi yawma tizarir rusuli. A yana cewa a wa karkafaha kullaha a aba'aha wa kallaha bi qawlihi ana laha inda shidadil wajhi fa ya laha min khutta jawabuhu fil hutta min rabbi saltuba washfa ladayya tubbal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon da zai je faɗi sujjada gaban Allah ya ce ana laha, Allah ka fice. To bayan an bijirawa annaba duka sun ce ba za su iya ba, sun yi itizari yawma tizari rusul. To wannan sannan na biyar na ƙarshe ya ce kowane annabi al'ummarsa ake aiko su zuwa gare shi, ni kuma an aiko ni zuwa ga duk duniya ne gaba ɗaya. To waɗannan su ne lambobi guda biyar da annabi lissafa ya ce an ba shi su. Wallahi azizu na kilo la kitab min Allah, ba dan wato abin da ya gabata na daga littafin Allah cewa ku aka halatta wa ganima ba halatta wani ba, lamassakum fi ma akastum azaban azim, da azaba mai girma ta shafe ku wato saboda wannan ganima da kuka karɓa. Har yanzu akwai hadisin da Imam Nasa'i da Tirmidhi suka rawaito. Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra da Imam Tirmidhi as-Sunan da Imam Tabari a tafsiri, daga wajen Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Ali ya ce Jibrilu alaihi salam ya zo wa manzon Allah sallallahu ya ce masa, ya Rasulullahi, Allah ya baka zaɓin cewa ka gaya wa sahabbanka in sun zaɓi su karɓi ganima, in sun zaɓi su karɓi ganima su sake mutum 70 ɗin nan, su kuma baɗi 70 cikinsu su sahabban su yi shahada, sun yadda, ko kuma a kashe arna 70 ɗin ya zama baɗi sun tsira. Sahabbai saboda kwaɗayin shahada suka ce sun yadda, sun yadda a karɓi ganima, a karɓi fida'i wajen 70 don su yi shahada baɗi. Aka kuma karɓa ɗin a Uhudu kuma suka yi shahada yadda hakan ya faru. In banda Sabit ibn Qais ibn Shammas, shi shahadarsa aka ajiye masa ita sai ranar Yamama ya yi ta, wanda bai samu yi ba.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba wattaqullaha inna Allaha Ghafurur rahim. Fakulu, ya ce ku ci, an halatta muku ganiman yanzu kam ba damuwa. Fakulu min maganintum, ku ci abin da kuka samu na ganima, halalan tayyiban, halal ne mai daɗi a gare ku. Wato a wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah, sani Allah, ghafurur rahim. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba ganima. Shi sai na Usman radiyallahu anhu bai samu zuwa yaƙin Badar ba. Da za a tafi yaƙin, matarsa yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da Ruqayya ba ta da lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kai ka zauna ka yi jinyanta, shine jihadinka. Ya zauna ya jinyanta. Ran da Zaid ibn Harisa ta ya kawo labari Makka, a ya kawo labari Madina ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya Allah ya bashi nasara kan kafiran Makka. Rannan sai da Ruqayya ta tarasu, rannan Allah ya kafiranta. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba ganimar Badar, sai da ya raba har da rabon Usman a matsayin shi ma kamar ya halarta, tunda yana aikin Allah da manzonsa ne. Fakulu min maganin tun halalan tayyiba wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Wajen cewa Allah ya musu gafara, ya musu rahama, hadisin Hatib ibn Abi Balta'ata wanda Umarul Khattab da ya ce ya ci amana zai fille barka, annabi sai ce a wa ma yudika la Allah ta'ala ala ali bin faqala imalu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Allah ce ya musu gafara komai suka yi da na farko da na ƙarshe, in dai sahabi na Badar ne to ya tsira, ba zai je wuta ba, komai ya aikata Allah ya yabi.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا، إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسر إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. يا نبي قل لمن في أيديكم من الأسر. يا رسول الله sallallahu alaihi wasallam, ka gaya waɗanda suke hannunka na fursunonin yaƙi, musamman Abbas da ya koka cewa an caje shi kuɗi mai yawa, ga nasa ga na 'ya'yan 'yan uwansa guda biyu, da Naufal ɗan Harisu ɗan Abdulmuttalib da kuma Aqilu ɗan Abi Talib ɗan Abdulmuttalib. Ka gaya musu ta kulli man fi aydikum min al-asra, wanda suke cikin hannunku na cikin fursunonin yaƙi, in ya'lamillahu fi qulubikum khairan yutikum khairan mimma ukiza minkum. In har Allah ya san abin da ke zuciyanku na alkhairi ne da kuke da'awa. Misali Abbas ya ce ai ya Rasulullah, tuntun ni musulmi ne. Yace to mu dai yanzu tunda ka fito yaki ba za mu daga maka, dole ka biya fansa. Da in Allah ya san haka, yutikum khairan, zai ba ku fiye da mimma ukiza minkum, fiye da abin da aka karɓa a wurin ku, wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku, wallahu ghafurur rahim. Wannan aya sayyidina Abbas yana cewa wallahi ni ko na gani kuru-kuru, saboda ukiya 20 aka an karɓi ukiya 100 a wurina ko 200 a wurina. Yanzu haka ina da bawa sama da 20 da suke juya mun kuɗi, kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, saboda Allah ya mu alƙawari sai ya maida mun fiye da abin da na rasa. Sannan na biyu ya ce lokacin da sarkin Bahrain Ibn al-Hadrami ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuɗi masu ɗimbin yawa, tun da ake a tarihin musulunci a zaman Madina ba taɓa turo annabi sallallahu alaihi wasallam tsaban kuɗi kwan sunan lade masu yawa kamar na wannan sarki da ya turo ba. Wajen ana lissafin sama da 80,000 na sunan na dinari. Jimjin kuɗin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ajiye su a masallaci. Bayan ya fito sallah ya ce a zazzage jakakkunan kuɗin a zuba su a ƙasa. Aka zuba. Abbas ya ce to ya Rasulullahi, fa dama Allah ya mu alƙawari. Ya ce in ya alamin lafi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. Yace ƙwarai Allah ya mu alƙawari. Kana so ne? Yace to buɗe ma fi ka ɗiba iya yadda kake so. Sallallahu alaihi wasallam. Abbas ya cimfira mayafin kafaɗarsa ya buɗe iya faɗi. Ya riƙa kamfata, ya riƙa kamfata, to sunan langwal ne, ka san su da nauyi. Ya riƙa kamfata sai da ya cika mayafinsa dam, sai ya ɗaga ya ji ya kasa ɗagawa.
Ya ce, ya Rasulullahi, ka sa wani ya kama mun ko a kama a ɗaura mace. Ba mai kama ma, in dai har ka iya ɗagawa naka ne, ka tafi da shi. Ya Rasulullahi, ka sa wani ya ɗaga mun. Ce a'a, in dai ka iya ɗagawa naka ne, in ya ma nauyi kuma ka rage. Ya sake ɗaga, ya ji da nan ba zai ɗagu ba, sai ya buɗe wajen rage, sai na ɗan rage kaɗan kaɗan, haka haka haka. Bayan ta wajen kwasa kan fitowa yake da yawa a dan sassan na ta murmushi. In ya ɗan rage kaɗan sai ɗan ɗaga ya ji zai ɗagu, in ya ji ba zai ɗagu sai sake kwanciya, sake ɗan ragewa kaɗan kaɗan, ya sake ɗagawa har dai ya ji inda zai ɗauka, ya goyi kuɗaɗensa a baya, ya tashi ya fita. Annabi na ta kallon sai na murmushi. A wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kira jama'a, haka ya raba sulallan nan gaba ɗaya, kwandala bai shiga da ita gida ba. Kwandala, kar ka ɗauka fa ba buƙata a gidan, akwai ba, amma wallahi ko kwandala bai shiga da ita gida ba. Wannan shine Annabi Muhammadu yan uwa sallallahu alaihi wasallam. Shikenan ya tashi ya shiga gida alaihi salatu wassalam. To shine Abbas yake cewa, to ni kam alƙawarin da Allah ya mun guda biyu, ya ce in ya alamin lafi qulubikum khairan yutikum khairan mimma ukiza minkum, wannan ya cika mu. Yanzu saura guda ɗaya shine waya kifar lakum gafaran. Tun da ya cika mu wannan gafaran ma yana jira insha Allah zai mun. Wallahu ghafur, Allah shine mai gafara mai jin kai.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhum wallahu alimun Hakim. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a cikin fursunonin da aka kama din, waɗanda suka biya fansa suka tafi, idan akwai waɗanda suka kullace ka suka yi da niyyar yi maka ha'inci kuma, to ba mamaki ai faqad khanu Allah min qablu, a baya sun taɓa yi wa Allah irin wannan, suka ci amanan Allah, Allah ya baka, ya samu nasara a kansu, ya baka kuma dama a kansu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya samu dama a kansu kuma ya baka nasara a kansu a Badar. Fa amkana minhu, Allah nan da yana nan har yanzu shi ne. Wallahu, Allah shine alimun mai yawan ilimi, hakimun mai yawan hikima. Saboda Allah ya san cewa waɗannan fursunonin waɗansu in sun koma gida za su haɗa kai ne, domin da suka je gida bayan an sallame su sai suka haɗa kai suka ce Muhammadu ya tarwatsa mu, ya ci mu da yaƙi, ya kashe manya-manyan mu, ina amfanin rayuwa babu wani da wani da wani. Don haka ina Abu Sufyana, ina kuɗin da ka samu a ina kuɗin kasuwancin nan na Iru Quraishi da aka fito daga Sham da shi? Dole kowane ɗan kasuwa ya sadaukar da ribar wannan kasuwancin zuwa wani yaƙi da za mu ɗaura na ɗaukan fansa ma abin da Muhammadu ya mana. To shine suka shirya yaƙin Uhudu shekara mai zuwa, a wata mai zuwa, don a Ramadana aka yi Badar, hijira shekara 2. A Shawwal aka yi Uhudu, hijira shekara 3, kaga baɗi watan ma na baɗi. Abun mamaki, waɗansu malaman ma suna cewa ranar 18 ga watan Shawwal ne, kaga Badar kuma ran 17 ga wata. To shine fa amkana min Allah ya nasara akan su, wallahu shi Allah alimun masani ne, hakimu mai yawan hikima.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
Anta akwai mai musulunta. Kana jin Hausa? Ka ɗaga hannu haka.
Ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi Wasallam.
Wannan karatu da ka faɗa shi ne ka shaida tun daga zuciyarka har bakinka babu wani abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Shi ya yi sama, shi ya yi ƙasa, shi ya yi mu, shi ya yi kowa da kowa, shi ya yi komi. Ka yadda cewa shi kaɗai ne Allah, bai da abokin tarayya, ka yadda? Sannan kuma ka ce ka yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, Allah ne ya kushi da wannan addinin musulunci, ka yadda? Na sannan ka ce ashhadu
Ashhadu
anna Isa anna Isa
Allah anna Isa
Abdullahi
Abdullahi Wa
wa rasuluhu. Abinda ka ce ka shaida tun daga zuciyarka har bakin ka ce Annabi Isa ba dan Allah bane, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Yadda Allah yake jefa rai a cikin kowace mace in ta yi ciki ta haifi ɗan, haka ya jefa rai a cikin Maryam. Shi abun mamaki ne na Allah. Allah ya shi bai da uba, yana da uwa, kamar yadda ya Hauwa kuma tana da uba, ba ta da uwa. Mu kuma ya yi Adamu kuma ba uwan ba uba, mu kuma mu da uwa da uba. Kaga Adamu ba uwa ba uba, mu da uwa da uba. Hawwa'u da uba ba uwa, Isa da uwa ba uba. Saurawa saura Allah shi kaɗai wanda bai da kishiya. To ka yadda da wannan ko? To alhamdulillah, daga yau ka zama musulmi, dukkan musulmin duniya yan uwanka ne. Sannan kuma akwai sallah biyar da za a koya maka. Da farko akwai wanka da za a koya maka na shiga musulunci. Wannan wanka, a duk lokacin da wani mu'amala shiga tsakaninka da matarka, ba za ka yi sallah ba sai ka irin wannan wanka. Sannan kuma akwai sallah biyar za a gwada maka yadda ake yi. Sannan muna fata Allah ya baka dukiya ka fita zakka. Sannan kuma daga yanzu za ka kaye bakinka, ba za ka ci abinci ba, ba ka sha ruwa ba rana ta faɗi. Sannan idan rana ta faɗi ka yi niyya za mu ƙarasa wannan azumi tare da kai. Muna fata Allah ya baka dukiya ka je ka yi aikin hajji. Sannan dukkan musulmin duniya da yau ƴan uwanka ne. Abinda duk bai da kyau wajen musulmi kama bai da kyau wurinka, kamar cin nama alade, kamar shan giya, kamar bin matan banza. A me sunanka na da?
David.
David. Wani suna kake suna musulunci?
Ahmed.
Ahmad. Na taya ka murna. Alhamdulillah. Sai a gwada masa, a je da shi a gwada masa yadda zai wanka da yadda a innal ladzina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi wal ladzina awaw wa nasaru ulaika ba'dhum awliya'u ba'd wal ladzina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatin min shay'in hatta yuhajiru wa in istansarukum fid dini fa alaykum an-nasru illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq wallahu bima ta'maluna basir. Innal ladzina amanu wa hajaru wa jahadu, sai waɗanda suka yi imani suka yi hijira, hijiran farko na zuwa Habasha, hijira na biyu zuwa Madina, wa jahadu suka yi jihadi saboda Allah, suka yi jihadi tare da manzo sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka yi Badar yanzu. Bi amwalin wa anfusihim, suka yi jihadi da dukiyarsu da rayukansu, suka kashe kuɗinsu wajen taimakon addinin Allah, suka ba da ransu wajen jihadi. Wallazina awaw wa nasaru, da waɗanda kuma suka karɓe su, suka musu masauki, suka ba su wurin zama, suka wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To waɗannan lansaru kenan, awaw wa nasaru, ulaika ba'dhum awliya'u ba'd. Wannan daga yau Allah ya tabbatar da jibintar juna tsakaninsu da juna, ‘yan uwan juna ne, ‘yan uwantaka wato koda na jini, in dai ba hijira a tsakani, in dai musulmi bai zo Madina ba, to ‘yan uwantakansa bai kai na wannan ba. Imam Bukhari ya rawaito mana hadisin Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, Allah ya kara masa yarda, yana cewa lokacin da aka hijira zuwa Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rarraba mu, kowa ya masa dan uwansa balansari. Duk muhajiri an masa mu'akhati da wani balansari. Ni wanda aka hada da shi shine Sa'ad ibn Rabi'a, shine dan uwana. Sai ya kira ni yace, dan uwana, Kaga annabi ya ce daga yau ni da kai yan uwan juna ne, kud da kud, uwa ɗaya uba ɗaya. Wallahi duk garin nan lansa, duk mutanen Madina ba wanda ya kai ni arzikin gonakai. Zan kai ka gonakai na na dabino da na inabi, in raba su biyu, ka zaɓi rabi, zaɓi na kowace unguwa kake so, ka bar mun wanda ba ka so. Sannan ga gidaje na zan raba biyu, ka zaɓi inda ka fi so, ka bar mun inda ba ka so. Ga mata na, ka duba wacce ta maka a ciki, in sake ta ta yi idda ka aura. Tun da ake sadaukarwa a tarihin ɗan adam, tun da annabi Adam ya taka ƙasa har zuwa ran da wannan ayoyin suka sauka, ba a taɓa tarihin sadaukarwa irin na sabon manzon Allah. Kar ku manta fa, gawar farko da aka kashe a duniya ba wurin jihadi aka kashe ta ba, ba kan dukiya ba ne, kan mace ne ba. Jayayya kan mace ne ba aka fara kashe gawan farko a duniya. Wato alayhim da abnai Adam bil haqqi iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa la yataqabbal min aka qala la aqtulannaka. Karka ɗauka jihadi ne, kar ka ɗauka kan dukiyan gado ne, a'a, kan mace ne. Saboda an ce ba ga mai kyau ga mai rangwamen kyau, an ce mara kyau ita zai aura, ce wallahi sai ya kashe shi. Amma yau ga sahabi na cewa dan uwansa ga ka san Laraba kuma da kishin matansu, duk wanda ya je ake haji ko ya umra ya san halin Larabawa wajen kishin matansu. Ko a dawafi zaka sha naushi yanzu na in ka matso kusa da shi, in matarsa tana kusa da shi. To waɗannan masu naushin mutane a dawafi akan matansu jikokin waɗancan ne ba, waɗancan sun fi su ma kishi. To yadda kaga waɗanda suke hankaɗe jama'a kan matansu nan suna cewa haram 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 a wajen harami, to jikokin waɗancan ne. Amma saboda imani, saboda annabi ya ce na mai da shi ɗan uwanka, wai zai gwada masa matansa, wai ya zaɓi wacce ta fi masa kyau ya saki ta idda. Ka san shi ma fa matan zaɓo su yayi ba, sai da ya zaɓo ya aura fa, ba kawai gama gari aure ba, zaɓo waye kuma zai ba wani zaɓi akan wanda ya zaɓo, wani ya zaɓa sake ta idda ya aura. Ka san waɗannan wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ka san wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. Lalle sahabbai su ne muflihuna kuwa, dan Allah ya kiyaye su shuha anfusihim. Ana ganewa? Sai ya ce Abdurrahman ya ce sai na ce masa barakallahu laka fi ahlik wa malik wa tijarati dulluni ala suq. Ya ce Allah ya ma albarka a dukiyanka da iyalanka, wallahi na gode ban raina ba, amma ni nuna mun kasuwa, tun a Makka ma ni dan kasuwa ne. Da aka nuna mar kasuwa, ya ce na je na fara cinikin cikui, ina saya ina saidawa da sauran abubuwa, kankace mene na mai da arziki na yi kuɗi har na yi aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tashin gani na yi ba sai da na sha turare na angwanci sannan na zo wurin shi. Ya ce Abdurrahman, ya na ga yalan turare a rigan ka, ka yi aure ne? Ce ƙwarai ku ya Rasulullah. Ya ce bima maza suktaha, me ka bata na sadaki? Ya ce nauyin ma'auni na gwal shi na bata. Sai ya ce to aulim walau bishati, ka je kai walima ko da ɗan akuya ne. To jama'a, waɗannan fa su ne sahabbai da aka musu mu'akatin nan, kowa sai ya rungume ɗan uwansa, ya raba dukiyansa, ya raba komai. A lokacin har gado in sun mutu gadon juna suke kan wannan mu'akati. In ɗaya mutu ɗaya ne zai gaji shi a mutuwa, saboda wannan ayan ta ce ulaika ba'dhum awliya'u ba'd. Mai biyowa ta karasa da wallazina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatin min shay'in hatta yuhajiru. Waɗanda suka imani ba su hijira ba ku da wani wilaya tsakaninku da su. Dukkan malaman kira'a suna karanta walayatihim, in banda Hamza ibn Habib Az-Zayyat shi kadai ke kanta malakum min wilayatihim min shi hatta yuhajiru. To ba ku da wani abu tsakaninku da suna na zumunci bayan ba hijira. Kana da ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya na maka bai hijira ba musulmi ba zai gaje ka ba. Lansarun da annabi ya ɗaka mutaka shi zai gaje ka in ka mutu a lokacin. Amma wa in istansarukum fid dini, idan suka nemi taimakon ku a addini ku taimaka musu, to fa alaikumun nasu illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq. Sai fa in akan mutanen da kuke da alƙawarin zaman lafiya da su, nan kan ba za ku taimaki wani a yaƙe su ku saba alƙawari ba. Kaga nan ma yana nufin Ba kowane yaƙi ne musulmi zai kira ka ka zo ka taya shi kana musulmi, zo mu yaƙi wani ka yaƙi wani ba. Sai an duba ba ku da alƙawarin zaman lafiya da wancan da ɗaya musulmin suke yaƙi. In kuna da shi, terms na alƙawarin ya tabbatar cewa kenan ba za ka yaƙe su ba, saboda akwai alƙawarin zaman lafiya. Illa alaƙawarin bainakum wa bainahum misaq, ba za ku taimake su ga mutane da kuke alƙa, kamar a ce Banu Khuza'a suna da alƙawari da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ba yadda za a yi don suna yaƙi da wasu musulmi su nemi taimakon sahabbai a Madina su taimaka musu, saboda wancan alƙawari. Ko Banu Khuza'a ba su saba alƙawari ba. Illa alaƙawarin bainakum wa bainahum misaq, wallahu bima ta'maluna basir. Allah yana ganin abin da kuke aikatawa.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Sai dai in waɗanda suke da alkawari da su ba za ku yaƙe su ba, amma in alkawarin kuma, idan alkawarin kuma ya haɗa da cewa waɗancan ɗin ba za su taɓa musulmi ba su ma kuma suka shiga yaƙi da waɗannan, to za ku taimaki musulmin ko da ba su yi hijira ba don a yaƙi waɗancan kafirai, saboda su ma kafirai walazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'din, sashin su abokan zumunci, abokan suna jibantar lamarin sashi ne. Yadda mu'mini ba'dhum awliya'u ba'din, su ma walazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'din. Illa taf'aluhu, haɗin kai ne tsakanin kafirai ko ina suke, abu ɗaya ne, alkufru millatun wahida, kafirci addini ne guda ɗaya. To ku kuma muminai, in kuma ba ku haɗa kai ba, kuka zama abu ɗaya, kuka dunkule ba, to lallai ta kun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, fitina babba za ta faru a bayan ƙasa da barna mai girma in dai kuka tsaya a rarrabe. Malamai suna cewa a dukkan Alkur'ani ba inda Allah ce mu yi koyi da kafirai sai wannan aya. Ya ce kafirai majibintan juna ne, maimakon ce mu yi koyi sai ma ya ja mana kunne, in kun ƙi yin haka, in kun ƙi jibintan juna ku ko to ta kun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, fitina babba ta faruwa bayan ƙasa da barna mai girma. A wannan lafazi illa tafalu ta kun fitnatun fil ardi fasadun kabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci a fasaha irin nasa in zai faɗi wani magana hadisi yakan ɗauki lafuzan Qur'ani ya amfani da su. Yana ce iza, yana cewa iza talaba, iza khataba ibnatakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Yana cewa idan wanda kuka yarda da addininsa da halayensa ya nemi auren yarku, ku aura masa. In kun ƙi haka kuma kuka ƙi aura masa, to lallai fitina mai girma a bayan ƙasa da barna za ta faru. Ma'ana yana son ta, tana son sa, kun ƙi ku aura masa, kaga za su je su yi barna watakila tsakanin shaidan, wal iyazu billahi, yana iya rinjayan su je su yi abin da ba haka ba.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Addu'a.
Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayen da iyayen da malaman da saka shi da dai. Allah ya ji kanmu sai da rayu da barka da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bukatun da mu sa barka da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ja kwanan malamu shi, Allah ya bashi lafiya, barka da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ja mana kwanan, Allah ya kara masa lafiya. Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha da salatul Fatiha.
Alhamdulillah rabbil alamin.